Premier Radio.
Tarin ɗaliban jami'o'in ƙasar nan 'yan asalin jihar Kano daga makarantu daban-daban kenan yayin da suke gudanar da zanga-zanga a yau. Zanga-zangar dai ta biyo bayan yajin aikin ƙungiyar malaman jami'o'i da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa a Najeriya. Ɗaliban na cewa zanga-zangar ce matakin da ya rage musu domin janyo hankalin mahukunta kan kawo wa sha'anin ilimi ɗauki a wannan ƙasa. Bayan halartar hukumar kula da ilimi mai zurfi ta jihar Kano domin mika ƙorafinsu, ɗaliban sun nufi fadar mai martaba sarkin Kano. An tsaurara matakan tsaro a fadar mai martaba sarki yayin da dandazon ɗaliban suka isa fadar, inda suka je da nufin mika wa sarkin Kano kokensu kan halin da suke ciki na zaman gida sakamakon yajin aikin ASUU da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Zanga mun fito ne a matsayin peaceful protest, wanda mu ɗalibai ne muna ganin cewa gwamnati ba ta muna adalci duba da yanayin karatu da ya zama abun banza a Najeriya, don mun kira shi abun banza saɓanin yacce za ga manyan su shugabanni akasarin su ba a ƙasar nan suke karatu ba.
To amma me saka ba za a ba ilimin mu priority ba? Sai dai a je a zauna zaman shan shayi a Abuja, ba wani abu da ake yi. Musu malamai su manyan 'yan siyasan da suke ƙasar nan baki ɗaya suna zaune ba abin da suke yi sai dai a ba su albashi, wanda malamanmu na makaranta ba za a zuwa a cika masa alƙawarin da za su yi ba.
Shi ma guda daga cikin jagororin zanga-zangar, Comrade Yusuf Ibrahim, tsohon shugaban ɗalibai na Jami'ar Kimiyya da Fasaha da ke garin Wudil, kuma guda daga cikin jagororin ɗalibai a jihar Kano, ya ce sun je fadar sarkin Kano ne domin kawo kokensu kan a samar da matsaya ta dindindin dangane da matsalar da ake fama da ita ta yajin aikin.
Wannan zanga-zanga ta lumana babu wani wanda muke goya baya. Kira da muke yi shine kowane ɓangare su zo su hau tebul na sulhu, a samu lasting solution. Ba ma sa a samu solution ɗin da bayan shekara ɗaya za a ƙara komawa gidan jiya, saboda zaka ga yanzu wanda yake shekara 4 program course kamar microbiology sai ya kai shekara 6, shekara 7, shekara 8, kusan ya ƙara, kusan ya yi wani digirin, ya ƙara wani digiri.
Mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero da yake jawabi ya bayyana damuwarsa kan halin da ɗaliban suke ciki, ya kuma yi alkawarin ɗaukar matakin da ya dace, inda ya ce tuni sun tattauna da shugaban ƙasa kan wannan batu.
Babu shakka wannan maganganu da kuka zo da su suna cikin maganganu da suke damunmu a rayuwarmu ta yau da kullum. Ilimi yana ɗaya daga cikin muhimman abubuwa na rayuwa, kuma ba ma jin daɗin yadda ake ta je ka dawo, je ka dawo akan harkar neman ilimi da 'ya'yanmu da jikokinmu suke yi. Bai fi wata ɗaya ba zan iya tunowa mun je har wajen shugaban ƙasa a kan maganar ASUU ɗin nan, kuma mun ga shugaban ƙasa, mun yi maganganu da su da yawa, ya haɗa mu da minista na ilimi, ya haɗa mu da minista na ƙodago, da sakataren gwamnatin tarayya, da chief of staff na fadar shugaban ƙasa. Mun zauna da su, mun tattauna, sun firfito da abubuwan da ake gani su ne matsaloli, kuma sun yi mana alkawarin cewa za su kirawo shugabanni ko kuma malama su sake zama don ci gaba da tattaunawa.
Mataimakin shugaban ƙungiyar ɗalibai na ƙasa Kwamar Yazid Tanko Muhammad ya ce sun ji daɗin kalaman da hukumomi da mai martaba sarkin Kano suka yi musu kan matsalar da ke damunsu ta yajin aikin ASUU.
To abinda za mu ce daga jawaban da hukumomi suka mana, mun ji daɗi kuma mun gode da irin gudunmuwar da suke ƙoƙarin su taimaka mana domin a kawo ƙarshen wannan ibtila'i zan ce ko annoba da take damun ɗalibai a ƙasa. To mun ji daɗi sosai ƙwarai da gaske.
Batun yajin aikin ASUU dai na ci gaba da janyo wa ɗaliban ƙasar rashin tabbas kan ainihin lokacin da za su kammala karatun jami'a. Wasu daga cikin ɗaliban da yana cewa abin da ya sa hukumomi ke watsi da sha'anin ilimi a ƙasar nan shine yadda masu hannu da shuni ke turawa da iyalansu ƙasashen waje domin neman ilimi. Karibullahi Abdulhamid na Madobi, Premier Radio.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.